Jama'a, ana wata sai ga wata. Ina nan ina tunanin yadda zan je in ɗauka yarona daga gurin mai gidana ba tare da ya hallakar da shi ba. Kwatsam sai na ga kiran makwabciyata daga cikin estate, wanda mai gidanta ya fi kowanne mutumi arziki a cikin estate ɗin, ya fi kowa dukiya, yana da mahaukacin kuɗi sosai. Ta kira ta ce, "Maryam, na ga post ɗinki last week." Na ce, "Eh." Ina ma tunanin ko za ta taimake ni yadda za mu ɗauke yarona daga gurin mai gidana ba tare da ya cutar da shi ba. Sai ta ce da ni, "Maryam, na shiga uku, ina cikin babban matsala." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce da ni, "Maryam, wallahi gara ke cikin biyayya ne na zaman aure yasa kika bi umarnin mai gidanki, kika yi ta abubuwa na har lokacin da asirinsa ya tono." Nake cewa, "Eh, ki kwantar da hankalinki, ki gaya min me ya faru." Ta ce wallahi ta shiga uku, ta lallace, ita bata ma sai da za ta yi da rayuwarta ba yanzu.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Na ce mata, "Ke, ciwon ya mace fa na ya mace ne, ki gaya min me yake faruwa, dan kin ga already ne yanzu ina cikin babban matsala, kar ki zo kuma ki ƙara tayar min da hankali. Me ya faru? Ki kwantar da hankalinki." Shine ta ce lokacin da ta aure mai gidanta, ya gaya mata gaskiyar ta hanyar da yake samun kuɗin shi. Ya gaya mata kuma ya ce idan ta bashi haɗin kai, ya mata alkawari zai dinga bata miliyan 10 duk sati. Da ta ji kuɗi ta ce, "Ai tun da kai mai gidana ne, ko me kake so zan yi maka." Da ya tabbatar ta amince, nan take mata transfer ɗin miliyan 10. Ta duba account ɗinta ta ga miliyan 10 a ciki. Dandanan ta rikice, murna kamar za ta kashe ta. Shine sai ce mata, "Ki zo mu je cikin ɗaki." Sai ta bi shi cikin ɗaki. Tana zuwa cikin ɗakin nan, irin master bedroom haka, sai ta ga katon akwatin gawa a ciki. Dandanan sai tsoro ya kama ta, tana tsoro kuma gidanta zai yi asiri da ita ko kuma zai tsafantar da ita ne. Shikenan, da tsoro ya kama ta kamar za ta fasa. Shine ya gaya mata, ya ce ta kwantar da hankalinta. Ya ce ta ga wannan akwatin gawai, to duk sati, duk ranar sati zai sa fararen kaya, likkafani, zai shiga cikin akwatin nan. Ita kuma matar za ta sa kayan makoki, za ta zauna da shi, ta yi ta kuka. Misalin ƙarfe 4 kenan za ta fara kuka. Za ta yi kuka kamar irin za ta ci kukan gaske, tana share hawaye a gaban akwatin nan har sai ƙarfe 6 yayi. Idan ƙarfe 6 yayi, za ta tashi ta buɗe shi. Shikenan, ya riga ya sabunta dukiyar shi kenan. Sai wani satin kuma ya zagayo. A duk lokacin da suka yi wannan, yana tura mata miliyan 10 da ta gama. Ana nan sai wata rana sun riga sun shirya kenan, ya shiga cikin akwati, ita kuma ta zauna ta fara kuka, tana cin kuka, ta yi kukan awa ɗaya, sai kishi ya kama ta. Tana cikin kukan nan sai ta tashi ta tafi kicin, ta je ta sha ruwa. Shigar ta kicin ke da wuya, ta je ta sha ruwa ta dawo kidan, ta zauna ta ci gaba da kuka. Lokaci yayi, ƙarfe 6 yayi da za ta buɗe mai gidanta. Da ta buɗe sai ta ga fa ba yadda ya saba ba, jikin shi yayi sanyi, ya riga ya fuskar shi ma ta fara canzawa. Ta ga baya abin nan, baya motsi. Ta ce da shi, "Ka tashi ka fito, bana son irin wasan nan, ka fito, lokaci yayi, ƙarfe 6 fa ya wuce." Ina, mutumin ka yana nan a kwance shiru shiru. Ta taba shi ta ga fa kamar ba rai. Ta juya shi, ta juya shi, ta ji jikin shi yayi sanyi. Dandanan sai tsoro ya kama ta. To dama a dokai, in dai ka zauna a gaban akwatin nan kana kuka, ba za ka tashi ba har sai lokaci ya cika, domin a lokacin nan da kake zama kake kukan nan, mala'ikan mutuwa yana zuwa. Idan ya zo ya ga ana kuka a gurin, to ya riga ya san kenan an riga an mutu kenan. Idan izo kuma bai tarar da mourner ba, bai tarar da mai ba mai kuka a gurin, to zai tunanin ai ba a riga an mutu ba, sai ya ɗauki ran mutum. To shi kuma mai gidanta bai gaya mata complete ba. Ita kuma ta zo ta tafi, ta je kicin za ta sha ruwa. To a daidai lokacin kenan fa shine mala'ikan mutuwa ya zo sai ya ɗauki ran mai gidanta. To shine fa ta yi ta yi, yanzu ta rasa yadda za ta yi. Gashi already ya an shirya shi da likkafani a cikin akwati, gashi a falo, ta rasa ya za ta yi. To shine kun sani already ina cikin trauma, matsala ta yi min yawa a kai, ina jin da nawa, ni ba zan iya cewa komai ba. To wacce shawara za ku bata yanzu? Idan mutane suka zo suka ga akwatin gawa, za a ce ta kashe shi har ma ta shirya shi. Yanzu wacce shawara ne za ku bata? Ya za ta yi da wannan gawai? Ta je ta gaya wa 'yan uwan shi ne? 'Yan uwan shi in suka gan shi a wannan yanayi za su ce ta yi tsafi da shi. Dan Allah ku ba da shawara, me ya kamata ta yi a cikin wannan matsalar da ta shiga? Dan ni yanzu ina cikin tawa, ba zan iya bata komai ba, ba zan iya cewa ko.
Mu zo mu saurari Sarkin Junju Mu ji abin da suke gayi bisa kai ga matsalolin da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Saurara da kyau mu ji magana da yi.
Abin da ake ciki, Amerika na cikin yaƙi da Iran, ko Iran tana bugun ƙasashen Laraba.
Waɗanda suka goya.
Ana son ne a ce ƙasashen Laraba su yaƙi da Iran, sai kasance wadda ta koma musulmi da musulmi, tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Izala, yadda an ka yi shi Iran, Iraq tsawon shekara 9. Ka gane ko? Duk riba su sai da makamai, su sai da abinci da yaƙi.
Kuma su sace arzikin da annan.
Suna da stock, suna da uranium. America da kanta na da petrol, ita kanta tana da petrol, amma bai isanta. Ka gane ko? Ai kaga saboda karamcin gurin da aka su zuwa ga petrol su zai kariya. Wayansu ma'ilmanta su ce nan zuwa shekara 7 kenan dole su kama kamar ƙasar Venezuela. Ai ka gani, kuɗi sun kasa, wai duk wanda ke aiki da shugaban ƙasar Venezuela, kuɗi an ka bashi ya ci amana shugaban ƙasar shi. Kashi wani inda ci amana take, har na kusa gare shi an ka ci amana. Ka gane ko? Ai kaga hali abin da suke nufi ba da yanzu. Ka dubi duk rikicin siyasa da ake gayi na yaƙi, Europe ina take? Jirgin Faransa ya tashi zai tai, tun da ya ga an yi ratan shi ya dawo. To yau suna buƙatar uranium, ina adda shi a shi ƙasa. In ka ɗauki ƙasar da ta Rusi, in ka ɗauki ƙasar da ta Rusi, in Rusi na da uranium ɗinta. Suna ɗaukar uranium da Kirgistan, wannan yankin nan suna da uranium, ba su buƙatar sai su nemo uranium da wani wuri. Rusi tana cikin manyan ƙasashe da ke da petrol. Rusi tana cikin manyan ƙasashe da ke yin kayan noma da abun noma da takin zamani da noman da kanshi. Ne su Turai in ya kasance gas ma sai sun siyo ga Ukraine ko ga Rasha.
Duk komi.
Ya kasance komi gas in sai sun siyo shi da wata ƙasa. Wanga yaƙi da ake gani, wani hali za su shiga? Ita ƙasar France ita ke saida musu saboda tana da centrale nucléaire wadda suke saida kura, suna saida mu ƙasar Europe wuta. To yanzu saboda rashin uranium din Niger, abun ya sunkuya. To kuma ba ta da stock na uranium wanda za ta saida mu duniya, saboda sun gano OTAN shirme ce. OTAN shine abin ga haɗin gwiwa na tsaro tsakanin ƙasa 27 na Europe wanda suke kira Union European.
Da Amurka.
Da Amurka da Turki. Da Turki, tun kasan Turki ba ta cikin Europe. Ka gane ko? Kenan da Turkiya da waɗanda ƙasashen da na baka labari da Amerika. To yanzu baraka ta shiga, an gani an ga OTAN in mahiyawancin ta Amerika ce. Kenan Amerika ke tsare Europe, Amerika ita ke tsare Peninsula Arab, wani Bahrain, Qatar, Kuwait, Arabie Saoudite, Emira Arab Uni da sauransu. Duk Amerika ke tsare su. To yanzu sun ga da ko ina ana ibin ko ina. Kenan yau Iran ta su
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.